Za ku je wurin yaƙi, ko kuma dai kun fita kuna masu tahiya, kuna matafiya domin biyan wata buƙata ta fi sabilillahi. Wannan fitar taku kun yi ta ne domin ɗaga kalimar Allah. To fatabayyanu, ku tabbatar da wanda za ku kashe kahiri ne, ba musulmi ba ne. Fatabayyanu, ku samu tabbaci kafin ku yi amfani da abin bugu wajen kashe abokin gaba. Yana yiwa wanda za ku kashe musulmi ne a lokacin da kuna tsammanin kahiri ne. Wala taqulu, sannan kuma kada ku riƙa cewa, liman alqa ilaykumus salam, ga mutumin da ya aika muku. Duk wanda ya kashe arni, to duk abin da arnan nan yake tare da shi ya zama ganimarsa. Don neman irin wannan ganima, mutumin da kuka tasan ma ya ce la ilaha illallah, sai ku kashe shi, kar ku yi haka. In dai ganima kuke nema, sai Allah ya ce fa indallahi maghanimu kathira, ganima mai yawa tana wurin Allah, a wurin Allah ce. Fa maghanimu kathira inda Allah, dangin ganima mai yawa yana wurin Allah. To haka sai ku koma wurin Allah ku nema, ya ba ku kuma zai ba ku. Kadhalika kuntum, kaman hakan kun ka kasance, mana kuma da arna ne, min qablu, kafin ku musulunta. Kamar yadda wannan bawan Allah yake arne, haka kuma da arna kuke. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku baiwa kuka musulunta. Fatabayyanu, to ku nemi tabbaci an ƙarfafa a karo na biyu kafin ku kashe wanda za ku kashe. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah ya kasance khabira, mai ba da labari, in an ce daga khabaru ne, bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa. Khabira, gwani ne, in an ce daga khibra, bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa. Kuma Allah yana rubuta muku, don haka ku riƙa yin hattara da taka tsantsan. Abdullahi dan Abbas yake cewa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wata 'yar ƙaramar runduna. Fihi, cikin wannan runduna akwai al-Miqdad ibn al-Aswad, wani sahabi manzo Allah da ake kira Miqdad. Falamma atau al-qauma wajaduhum qad tafarraqu wa baqiya rajulun lahu malun kathirun. Suna tasan ma waɗansu mutane na kahirai, sai sun kawace, kowa ya wace. Wa baqiya rajulun lahu malun kathirun, akwai wani mutum yana tare da kayan dukiya mai yawa, sai ya zama shi bai wace ba, bai tahi ba. Sai Miqdadu ya karkata zuwa gare, fa qatalahu, sai kashe shi. Fa qala lahu rajulun min ashabihi, sai wani mutum daga cikin abokan tafiyarsa ya ce mai: aqatalta rajulan shahida Allah ilaha illallah? Za ka kashe mutumin da ya shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah? Wallahi la azkuranna dhalika linnabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na rantse da Allah sai na faɗa ma annabi. Wani ya ce la ilaha illallah, amma Miqdadu ka kashe shi. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da sun ka zo wajen manzon Allah, qalu ya rasulullah, sai suka faɗa manzon Allah suka ce: ya rasulullah, inna rajulan shahida Allah ilaha illallah faqatalahu al-Miqdad. Wani mutum ya shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, amma sai Miqdad ya kashe shi. Faqala ud'uli al-Miqdad. Allah ya ce maza maza a kira min Miqdad. Sai aka je aka kira Miqdad. Sai annabi ya ce: ya Miqdad, aqatalta rajulan yaqulu la ilaha illallah? Miqdad, za ka kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah? Fa kaifa laka bi la ilaha illallah gadan, gobe alqiyama?
Ina za ka da wannan la ilaha illallah? Ya ka iya da ita? Wa Allah yana mai wannan magana, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ya ku wanda suka yi imani, in kun kai tahiya fi sabilillahi domin yaƙi saboda ɗaga kalimar Allah, to kada ku yi kan mai uwa da wabi, duk wanda kun ka samu ku kashe. A'a, fatabayyanu, ku tsaya ku samu tabbacin wanda za ku kashe. Arne ne, to sai ku kashe shi. Idan musulmi ne fa, a ƙyale shi za a yana da haƙƙin ya ci gaba da rayuwa. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Haka mutumin da ya miƙa muku sallama, kar ku ce mai kai ba mu'mini ba ne. Tabtaguna aradal hayati dunya, kuna yin hakan domin neman toton duniya. Fa inda Allah maghanimu kathira, ai fa maghanimu kathiratun inda Allah. In dai kuna son ganiwa, to ku koma ga Allah. Kadhalika kuntum min qablu, kamar haka yadda wannan bawan Allah ya kasance, haka kun ka kasance kayan ku zama musulmi. Famanna Allahu alaikum, sai gashi Allah ya yi muku baiwa. Fatabayyanu, da ka ku riƙa neman tabbaci idan kun ka je yaƙi, kada ku kashe mutumin da kuke tsammanin arne ne alhali musulmi ne. Da manzon Allah ya ƙare karanta wannan aya, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil Miqdad, sai manzon Allah ya ce Miqdad, kana rajulun mu'minun yakhfi imanahu, ai wannan mutum da ka kashe mu'mini ne, illa dai yana jin tsoro sai ɓoye imaninsa. Ma qaumin kuffarin, ya zauna tare da waɗansu mutane kafirai. Fa azhara imanahu, yana ganin ka ya ga ɗan uwa sai bayyana imaninsa. Fa qataltahu, kai ko bisa ga tsotsai ake cewa sai ka kashe shi. Wa kadhalika kunta takhfi imanak, Miqdad, karkamanci kai ma kayi lokacin da kana ɓoye imaninka bi Makka, a Makka, bal ma da yawan sahabbai sun yi ɓoye imani a Makka. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Faɗin Allah da ya ce fa inda Allahi maghanimu kathira, in dai ganima kake so to tana wurin Allah kuma da yawa. Yace ay khairun mimma ragibtum fihi min aradil hayatid dunya, ganimar da a wurin Allah ta fi abin da kuke kwaɗayi na toton rayuwar duniya. Allazi hamalakum ala qatl mithli hada, wanda wannan toton na duniya shi ya ɗauke ku akan kashe wannan. Allazi alqa ilaykum assalam, wanda ya miƙa muku wato ainihin sallama, yayi saranda, amma a hakan kun ka kashe shi. Wa azhara lakum al-imana, ya bayyana muku imani. Fatagafaltum anhu, amma kuka ƙyale shi. Wattahamtumuhu bil musana'a, wattahamtumuhu bil musana'a, kuka ce ai kuna tuman shi da fadanci da daɗin baki. Wattaqiyya, kuna tuman shi da taqiyya. Litabtagu aradal hayatid dunya, wannan kuna yi domin neman toton duniya. Amma inda Allah min arrizqil halal, abin da a wurin Allah na arziki na halal, khairul lakum min mali hada, ta fi muku alkhairi bisa ga dukiyar wani. Wannan aya tana karantar da mu wasu ladubba kamar haka. Na farko, shar'iyyatul sairi fi sabilillahi gazwa da jihad. An shar'anta a yi tahiya, a hau raƙumma, a hau dawakai, a shiga motoci, kai hadda jirage da na ruwa da na ƙasa da na sama, fi sabilillahi, don a daga kalmar Allah. Gazwat in hita ce ta yaƙi ba laifi a yi, wa jihadin in ma ba a je a yi jihadi ne, ko da ba yaƙi a cikin shi, to wannan shari'a ta yarda da shi. Shi yasa kayan abubuwa su rikice, Allah ya saka ma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da alkhairi. Za suna tafiya gari wa gari domin iyar da saƙon Allah da Annabi, ƙasa wa ƙasa domin iyar da saƙon Allah da Annabi. Wannan daidai ne, shari'a ta yarda da shi.
Kuma har yanzu in akwai dama a yi ɗin, akwai waɗanda suna da buƙatar su san menene addinin Allah yake ciki. Su dai musulmai suke, amma abin da addini ya ƙunsa na saƙo ba su san shi kwata filla ba. Balma akwai waɗanda arna ne, kafirai ne, kuma suna buƙatar su san gaskiyar inda za a yi musu bayaninta. A'a, ba mu ganin malam babanci ne ko ba mu gani ne? Allah ya saka musu da alkhairi, da shi da Adam Ashaka, suna iya ƙoƙarinsu, suna shiga suna musulantar da maguzawa, wanda aiki ne daga baya ya yi sanyi. Amma zamanin Sardauna an yi ta yin wannan aiki. Yadda ka san 'yan siyasa suna shiga lungu-lungu a wancan lokaci, haka ake shiga lungu-lungu domin iyar da addinin Allah ga waɗanda ba su san shi ba. Malam Jafar yana ba da labari, sun shiga wani lungu domin kai saƙon Allah da Annabi. Suna zuwa suka tarar da wani tsoho, suka karanta mai ga abin da aka da su, su masu wa'azi ne na addinin Musulunci. Tsoho sai ya tashi ya shiga gida ya ɗauko musu tasbaha, ya ce, "Kun ganta, Sardauna ya bai ita, kuma tun lokacin shi har yanzu babu wanda ya dawo cikin ku ya ce muna mu musulunta." Ya ce, "Amma duk bayan shekara 4 sai mun ga mutanen ku nan suna muna kamfen siyasa." Ya ce, "Ku tashi ku bani wuri." Nan ƙalubale ne gare mu. Wallahi akwai waɗanda suna son su fahimci addinin nan, amma sun kasa samun suwaye za su kai musu talla addini. Akwai waɗanda musulman ne, amma kuma suna buƙatar suwaye za su karantar da su. Ɗaliban ilimi sun dawo cikin gari sun yi zamansu. Babu abin da ake buƙata sai daɗin rayuwa. Babu hutu matuƙar addinin Musulunci yana da ƙura, sai an kakkaɓe mai ita. Kowannen mu ya fi ya tsaya cikin gida ya ji daɗin rayuwarsa, kuma wai a matsayin shi na mai da'awa. Al'amarin da an ka san ana iya samun mistake a ciki, to ya kamata a yi tasabbuti a cikinsa, a bi shi a hankali, a yi bincike, a yi bayani, kada a auka daga baya kuma a koma ana da na sani. Yanzu shi wannan sahabi Miqdad da bai yi bincike ba sai kashe ɗan uwan shi musulmi, amma bisa kuskure. Amma karatunmu na jiya kenan. Don haka dukkan abin da yake buƙatar tabbaci, don Allah a yi bincike kafin a aiwatar. A harkar addini ne ko a harkar zamantakewa, duk akwai buƙatar bincike kafin zartar da wasu abubuwa. Sau da dama za a zartar da wani hukunci, rashin bincike yasa aka yi shi kamar yadda an ka yi shi. In daga baya aka yi bincike, sai kaga ana da na sani. Don haka mu riƙa mu daina sauri cikin al'amura. Abu na uku cikin abubuwan da wannan aya take karantar da mu: zammun raghabati fi dunya, la siyama idza kanat tata'aradu ma'a taqwa. Zargi dangane da kwaɗayi zuwa ga wannan duniya, musamman idan wannan abin kwaɗayi yana cin karo da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. A dan za ka samu wani abu na duniya sai ka ruguza wata ka'ida ta addini. Akwai da dama waɗanda haka suke, in dai duniyarsu za ta yi kyau, to ma duk abin da an na addini ya lalace. Ana samu cikin malamai, ballantana cikin wasunsu. Malami nawa ya ɓoye gaskiya saboda kwaɗayin duniya? Malami nawa ya canza fatawa saboda kwaɗayin duniya? Akwai malamin da ma an ka sani da shi, duk fatawar da zai ma sai ya san wace aƙida kake. Idan ka faɗi aƙidar ka, to sai a yi ma fatawa daidai aƙidar ka. Ɗan duniya ke. Shi ne aka tambaya wace mazhaba yake, ya ce a wani gari. Saboda shi duk garin da ya zo yana tashi mazhaba. To addini ba haka yake ba. Jin daɗin duniya bai ruguza addini. Gashi Allah yana ma waɗannan sahabbai faɗa, sun kashe mutum musulmi saboda son abin duniya. Tabtaguna arabal hayatid duniya. Na huɗu, al-itti'azu bi halil ghairi Wal i'tibaru bil ahadith al mumathala, al itti'azu wa astuwa bi halil ghairi, da yanayin wani. Ƙwarai kuwa, akwai darasi babba a ƙarƙashin haka. Idan ka ga ɗan uwanka cikin wani yanayi, to kai ya kamata wannan darasi, wannan yanayi ya zamo darasi gare ka. Me yayi ya fada cikin wannan? A ya saba ne, yayi ba daidai ba. To ko da cikin harkokin duniya ne, da kai da shi layin kuɗai, sai ba daidai ba sai aka kore shi, to kai ma sai ka kiyaye, don in ka yi ba daidan ba za a kore ka. To ko har a fadar Allah, Allah yana kore wa'yansu. Haka kissoshin Alkur'ani da ake ba, za ka ga akwai ababen lura da dama a ciki. Abinda ake so gare mu, idan muka karanci wata kissa ta Alkur'ani mai girma, mu kalli wanda ya yi nasara, ya aka yayi nasara, wace hanya bi yayi nasara, to sai mu yi yadda yayi, mu bi inda ya bi. Waɗanda suka tabe suka yi hasara, ya aka yi suka tabe suka yi hasara, to sai mu yi iya ƙoƙarin mu mu nisanci irin nasu. Saboda kayan da Allah ya yi amfani da su ya yi wancan aiki suna nan. Haka kuma nasarar da aka ba waɗannan tana nan. Ubangijinka yana nan madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Kar ka ɗauka azabar da aka yi wa Fir'aun shi kaɗai aka yi ma. A'a, kayan aikin suna nan har yanzu. In mutum ya yi irin na Fir'aun, Allah na iya masa kamar yadda ya yi Fir'aun a matsayin shi na kangararre arne wanda bai yarda da allantaka Allah ba. Kar ka ɗauka azabar da aka yi ma Ƙaruna saboda ruwa, kayan aikin sun ƙare. A'a, har yanzu Allah na iya yin maruwata da ya ma Ƙaruna. Don haka al-itti'azu bi halil ghairi, in ka ga ɗan uwanka cikin wani yanayi, to ka yi ma yanayin shi karatun ta natsu, sai ka wa'aztu, kar ka fada cikin inda ya fada. Amma samari yanzu ba su ganin haka nan, duk da yake manyan da sun ka gabata wanda suke cikin matsala a yanzu, samari yanzu ba san dalilin da yasa suka shiga wannan matsala. Amma waɗanda sun ka san yadda su waɗannan manyan Allah daidai ba, sai Allah ya musu azaba ta raɗaɗi, ta rashin lafiya ko ta talauci a ƙarshen rayuwa. To kai ma saurayi mai aiki irin na wanda magabacinka ya yi, kana nan ta inda ya kasance ko halin da ya samu kansa, irin shi za ka samu da kanka. Ƙwarai kuwa, yanzu mu da 'yan shekarunmu, waɗansu da muke kallo wanda mun san rayuwarsu da yadda sun ka kasance a yanzu, ba a magana. Inda ana magana da sai a faɗa ma wannan da ka gani lokacin da yana matashin shi, wallahi bai raga ma Allah ba. Yanzu kalli yadda rayuwar ta kasance, ya koma goro ko abin saye ne ko ina, kuma ana samun haka nan. Wal itibaru bil ahdath al mumathala. Sannan in wani abu ya faru, to sai a lura, waɗancan mutane sun samu matsala, to kuma ku lura da naku yanayin. In kun kai irin nasu matsalar da sun ka faɗa, kuma kuna iya faɗa ta. Abu na huɗu, annal abdu yanbaghi lahu, bawa ya kamata gare, idza ra'a dawa'i nafsihi ma'ila, in ya ga rayuwarsa tana karkata, ila halatin lahu fiha hawan, zuwa ga yanayin da akwai son rai ne a ciki, wa hiya mudirra lahu, kuma wannan son ran za ta cutar da shi, an yuzakkiraha, ya tunatar da rayuwarsa ma a'adda Allahu liman naha nafsahu an hawaha, ya tunatar da rayuwarsa abin da Allah ya tanada dangane da wanda ya hana rayuwarsa ta bi santa. Wa qaddama mardata Allah, ya gabatar da yarda Allah, ala rida nafsi, akan yardar kansa. Fa inna fi dhalika targhiban lin nafsi, a cikin wannan akwai kwadaitar da rayuwa, fi imtisali amrillah, ta je ta aikata abin da Allah ya ce, wa in shaqqa dhalika alaiha, ko da ko wannan yana mata wahala. Kai iya ƙoƙarinka, duk abin da adda son ranka a ciki, to ka kyashi, saboda son rai cuta ne. Duk ɗan son rai za ka iske yana wahala, kuma yana wahala duk waɗanda a tare da shi.
Allama Sa'adi yake cewa fa idza kana man kharaja lil jihad fi sabilillah, idan wanda ya fita jihadi don dan kalimar Allah, wa qad ista'adda bi anwa'il istidad, yayi babban tattali li iqa'i bihim, domin auka ma abokan gaba, mamuran, in ya zamo an umarce shi bitabayyuni, ya tsaya ya binciki al'amura, liman alqa ilaihi salam, ga wanda ya aika masa sallama, ga mutumin da ya miƙa masa wuya, ya tsaya ya samu tabbacin shin wannan musulmi ne, kada in kashe shi, ko arne ne in kashe shi. Wa kanat al-qarinatu qawiyya fi annahu innama sallama ta'awudhan, kuma akwai alama mai ƙarfi wadda ta nuna shi wannan ya musulunta ne domin ya kare kansa min alqatli, daga kisa, wa khawfan ala nafsihi, ya musulunta ne saboda yana ji ma kansa tsoro. In dai har irin wannan mutum an ce ka bi a hankali ka yi bincike, to fa inna zalika yadullu ala al-amri bit-tabayyin wa tathabbut fi kulli al-ahwal allati yaqau fiha naw al-ishtibah. Duk abin da adda rikici ciki, to ana buƙatar mutum ya tsaya ya yi bincike dangane da shi. Amma wasu lokuta son rai sai ya hana, musamman a zamantakewar mutanen da suke awasuwa sun aurar da 'ya'ya, sai ka iske 'ya'yan nasu da sun dawo, 'ya'ya mata nake nuhi, da sun zo sun faɗa musu cita ce in da cizo tsaya ka ji abin da ya faru, sai ya ce mizanci mizanci, ai ta zo ta faɗa min komai. To diyarka masumiya ce? Yaushe ta zamo Annabi Musa? Yaushe mijinta ya zamo Fir'aun? Duk yadda kai yarda da ita, tana iya yin kuskure. Duk yadda ka ɗauki mijinta lalatacce makareci, yana iya yin daidai. Don haka ana buƙatar tathabbut. Wannan tana faruwa sosai. Akwai wani sulhu da aka yi shekaran jiyar, ya tabbar gidan mijinta, ta ce ta faɗa wa ubanta ga abubuwan da aka yi mata waɗanda ba su da daɗi. Uban sai ya hau ya kira mijin, ya ce in baka iyawa sakan min ɗiyata, in baka iyawa sakan min ɗiyata. Mijin na tsaya ka ji baba, ga yadda abubuwan ya faru. Ina ya ki saurare ne. Sai uwarta ta jiya sai ta hito. Ka ji mace mai kamar maza, Allah ya saka mata da alkhairi. Ta ce wa mijin yi shu kai, ya yi shuru. Ta ce wa mai waɗi, ya karanto ya karanto, yana cikin gida ta kira ta, ta ce to ke wani maimaita abin da ka kwaɗi. Ya maimaita, ya ce to ke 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 jiya. Ta ce mata ke ke jiya, to ke ko faɗi. Tana faɗi sai gashi diyarsu ba ta da gaskiya. Sai uban ya dawo ya ce ashe kiyamar shi ya gaskiya, wallahi ina cin ubanki. To ba wannan ba, akwai da dama waɗanda haka suke, dattawa ne amma ga siffa in ka gansu za ka ga dattijo, amma kana kwankwasawa sai ka iske wallahi ba dattawa ba ne. Kuma ta ƙarƙashin wannan aure da dama yana nan yana ta mutuwa. Ya kamata a riƙa bi a hankali. Na'am, sai Allah ya ce me?
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Darajatin.
درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Jamil. Allah ya ce la yastawi alqa'iduna, alqa'iduna waɗanda sun kai zaman su cikin gida, minal mu'minina, daga cikin mummunai, ba su je wurin jihadi ba, ghairu ulul dari, kuma ba masu lalura ta musamman ba, ba haka ake cewa ba, irin makahi da guragu da marasa lahiya, to ba su zala yastawi wal mujahiduna fi sabilillah, ba su zama daidai da waɗanda suke jihadi wajen daga kalmar Allah. Suna jihadi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, Su waɗancan suna da dukiyoyinsu, amma sun yi zamansu cikin gida, ba sa dukiya, ba sa gangan jikinsu. Su ko waɗannan suna jihadi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu. Suna zama daidai? To a wurin Allah ba daidai suke ba, ko da ko a wurin ku daidai suke. Allah ya fifita, shine faddala Allahu mujahidina, Allah ya fifita masu jihadi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, alal qa'idina, akan waɗanda sun kai zaman su cikin gida, ba su jihadi da dukiyoyinsu, ba su jihadi da kawunansu, kuma ba wani uzuri gare su ba. Darajatan, suna da wata daraja a aljanna kenan. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, dukkan su Allah ya yi musu alƙawalin wata kyakkyawa sakamako. Dawa dawa? Waɗanda sun kai zaune cikin gida saboda uzuri, da waɗanda suka fita jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu, dukkansu Allah ya yi musu alƙawalin alhusna, kyakkyawan sakamako. Wa faddala Allahu mujahidina, amma kuma a hannu ɗaya Allah ya fifita masu jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu alal qa'idina, akan waɗanda an mazauna gida saboda uzuri, ajran azima, da lada mai tarin yawa. Sai Allah ya ce darajatin minhu, darajoji ne daga shi Allah ɗin wanda za a ba waɗanda suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu, wa maghfiratan, kuma za a ba su gafara, wa rahmatan, Allah zai jinkansu ya ni'imtar da su. Wa qala Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Takaitaccen ma'anar wannan aya, malamai suka ce la yastawi inda Allah man yaq'udu anil jihadi duna uzuri, wanda ya zama ne bai hita jihadi ba da wani uzuri ba, ba zai zamo daidai ba wa man yujahidu bi malihi wa nafsihi, da wanda yake jihadi da dukiyarsa da kansa a cikin wannan addini, ba dai suke ba. Kar ka ɗauka mutumin da yake iya ƙoƙari ne wajen karantar da mutane addini da mutumin da yake da dukiya yana iya ƙoƙari ne wajen bunƙasa addinin Allah da dukiyarsa, ya gina makaranta, ya gina masallatayya, ya taimaka ma makaranta da masallata, ya taimaka ma marayu da gajiyayyu, ka ɗauka ɗaya ne da wanda yana da kuɗin amma ba ya ciyarwa. Ba ɗaya ba ne. Kun ba a wurin mu ba, a wurin Allah. Kai, mu ma a wurin mu ba ɗaya ba ne, ko ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Allahu faddala al-mujahidina, Allah ya fifita masu jihadi, darajatan wa ajran azima, ga wata daraja mai yawa, ga wata lada mai tarin yawa. Ma annal jami'a min al-mu'minin, duk da cewa gaba ɗayan masu jihadi da waɗanda azzauni gida ba su je wajen jihadi ba saboda uzuri, lahum aslu thawabi, suna da asalin lada, tushe na lada kowa yana da, lakin da tafawuti fi darajat, amma darajar daban-daban ce. Qala al-Bukhari an al-Bara, Imam al-Bukhari yake cewa daga al-Bara, qala, yake cewa lamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina, da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaidan, sai manzon Allah ya kira marubucin shi Zaid ibn Thabit, fakatabaha, sai ya rubuta ayan. Faja ibn Ummu Maktum, sai ga Abdullahi dan Ummu Maktum ya zo, fashaka diraratahu, sai ce ya manzon Allah, ni makaho ne, ina jihadi ga makaho? Kuma gashi an ce masu jihadi su adda falala. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ghairu ulul darari, banda masu lalura ta musamman, ko makahi da guragu da marasa lahiya, an muku uzuri. Amma kana katon ka maji ƙarhi, a ce a zo a yi jihadi, ka koma gidanka ka yi zamanka, sannan ka ce ka samu daraja da falala. A daraja da falala kam tana ga waɗanda sun kai iya ƙoƙarinsu ganin addinin Musulunci ya kai ko ina. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce:
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce innal ladina tawaffahumul mala'ika, lalle waɗannan da mala'iku suke karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu ƙwaruwar kawunan su, su waɗanda ake karɓar ransu, qalu, mala'ikun za su tambaye su, fi kuntum, cikin mi kun ka kasance, ma'ana me ya hana ku yin hijira har kuka zauna a ƙasar arna? Qalu, sai su ce kunna mustadafina fil ard, mun kasance abin raunanawa a cikin ƙasa, rauninmu ya hana mu yin hijira. Qalu, sai mala'iku su ce musu, alam takun ardullahi wasi'a, ashe ƙasar Allah bata kasance mai yalwa ba, ya hana ka bauta a nan sai ka yi hijira ka koma can, fatuhajiru fiha, ku yi hijira a cikinta. Kaga babu amsa ta biyu da za su ba mala'iku. Don haka a daidai wannan lokaci kashi kawai mala'iku za su ba su. Fa'ula'ika, masu wannan sifa, ma'awahum jahannam, makoma su wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni a ce jahannama. An Ikramata an Ibn Abbas qala, Ikrama yake cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa kana qaumun min ahli Makka, akwai wasu mutane a garin Makka, aslamu, sun ka musulunta, wa kanu yastakhifuna bil Islami, amma ba su ɗauki addinin musulunci da daraja ba. Addinin musulunci bai da wani matsayi a wurinsu, sun dai musulunta. Fa akhrajahum al-mushrikuna yawm Badar, ranar da za a yi yaƙin Badar sai mushrikai sun ka fitar da su tare da su, su je su yi yaki, su ma a matsayin sojojin arna. Fa usiba ba'dhum, sai ko aka ji ma sauransu, wasu ma aka kashe su. Qala al-muslimun, musulmi yan Madina sai suka ce kana ashabuna haula'i muslimin, ai da wani da wani da mun ka kashe mutanen mu ne, musulmai ne. Wa ukrihu, an tilasta su ne sun fito jihadin nan. Fastaghfiru lahum, to ku nemi Allah ya yi musu. Sai Allah ya ce innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, su kan azzaluman kawunan su ne. Qala fakataba ila man baqiya min almuslimin bi hadhihi alaya, da wannan aya ta sauka sai zama duk wanda an Makka daga cikin musulmi waɗanda ba su yi hijira ba, sai aka rubuta musu wannan aya, la udhra lahum, cewa ba su da uzuri. Qala Sa'di, Sa'di yake cewa hadha alwa'id shadid, wannan kyacewa ce babba, liman taraka alhijrata ma'a qudratihi alaiha hatta mata, ga wanda ya bar ƙaurace ma inda ake hana shi ibadar Allah zuwa inda za a ba shi dama yi ibadar Allah, duk da fa yana da iko, ya tsaya nan har ya mutu. Fa innal mala'ikata, mala'iku, alladhina yaqbiduna ruhahu, waɗanda za su karɓi ran shi, yuwabbikhunahu, sai sun wulaƙanta shi, bi hadha tawbih azim, su ce mai fi makunta, me yasa baka bar ƙasar da an ka hana ka bautan Allah ba? Akwai darussa cikin wannan aya. Malamai suka ce darasi na farko da za mu ɗauka shine khuturatu zulmin nafs, haɗarin zaluntar kai. Wasafahum Allah bi annahum zalimu anfusahum, Allah ya siffanta su da cewa su fa azzaluman kawunan su ne. Waye azzalumin kai ne? Mai saba ma Allah. Duk wanda yake saba ma Allah ya kwari kansa. Wannan jin daɗin da kake ji lokacin da kake saba ma Allah ba komi ba ne in an auna da abin da wannan zalunci na saban Allah zai biyo ma baya. Tun nan duniya ba ƙwarai kuwa, ai wani talauci da kake ganin wasu na cikin sanadiyar sabon Allah ne. Wani rashin lafiya da kake ganin an jarabe wasu da shi sanadiyar sabon Allah ne. Wani rikici da wani yake samu a cikin al'ummarsa, tsakanin shi da mata ne, tsakanin shi da 'ya'ya ne, duk sanadiyar sabon Allah ne. Wani magabaci yake cewa sau da dama in matata ta canza min mu'amala, to in ni bibiyar rayuwata na san na saba ma Allah. Shi yana gane cewa ya saba ma Allah ta fuskar mu'amalarsa da matarsa. Amma ana nufin mata masu imani, ko ba haka ba? Wannan kan ko da imanin ka, ai Allah ne ya sauke. Wata hajiya take ce ma wani alhaji, yayi mata tsawa, ta yi mai tsawa, matar shi ce.
Ya ce, "Hajiya, ni kike matsawa?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa Alhaji, tun da ka bar tsoron Allah mun ka bar jin tsoron ka." Asali shi alhajin mutumin kirki ne, yana da matansa uku. Gidan nashi alhamdulillah, duk wanda ya tare da shi ya san shaida ne akan cewa ana jin daɗi cikin gidan, akwai ladabi. In yana magana cikin gidan ba mai magana. To sai ya yi ta huɗu, sai ya aje ta a gehe, sai zama kullum Alhaji yana can da kwananta da wanda ba na kwana, sai duk a ɗauka a bata. To shine sai gashi yana ma uwar gida ne tsawa, tana mai tsawa. Cike, "Hajiya, ni yake matsawa?" Ta ce, "Kwarai kuwa Alhaji, tun da ka daina jin tsoron Allah mun ka daina jin tsoron ka." Haka dukkan mutumin da yake jin tsoron Allah, to za ka kowa yana jin tsoronsa. Mutumin da yake jin nauyin Allah, za ka kowa yana jin nauyinsa. Mutumin da yake keta alfarmar Allah, to wanda ba bai kai matsayi ne ba sai ya keta alfarmarsa. Don haka mu kya zalunta kawo mu. Ma ne ce azamu zulmi an yudayya al-insana dinahu bi ikhtiyarihi. Zaluncin da yafi kore zalunci, mutum ya tozartar da addininsa, kuma yana da zaɓi, ba tilasta shi aka yi ba, amma sai ya tozartar da addininsa saboda wata manufa ta duniya. Na uku cikin darussan da za mu fahimta daga wannan aya, mana ya ce la yuqbalu al-udhru ma al-qudra. In dai akwai iko, to ba magana kafa uzuri, ko an kafa uzurin Allah ba zai karɓa ba. Kana da iko akan yin sallah cikin lokaci, lokacin ya zo ya wuce, sannan kuma ka ce ai matsaloli ne. Waɗanne matsaloli? Kallifa inda ma qalu kunna mustada'afina fil ardi, suna ce ma Allah, ai mu an raunana mu a cikin ƙasa. Ja'ar raddu, sai gashi Allah yana mai musu da martani, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Ba ku da hujja, ƙasa Allah tana da yalwa, don mi ba ku yi hijira ba? Ku je a ba ku da ku je ku samar da kanku inda za ku samu damar yin ibada. Da wannan mutanenmu da ke zuwa ƙasashen waje ana hana su ibada da niyyar da zuwa ya je sallar juma'a kuma ya dawo. Muka ce me haka? Yace neman kuɗi. Yanzu da Allah akwai uzuri a wurin da ko mutuwa kai, gawarka da gawar kare ba su da bambanci. Me zaune da kai a can? Babu wani uzuri. Za ku sai mala ya ce dullu ala anna zuwa masa nauyin binciken yanayin da zai samu, domin wannan yanayin da zai taimaka mai ala ta'atillah, akan da'ar Allah. In kana can ka kasa samun sukuni na bautan Allah madaukakin sarki, to ka baro wurin. Wani bawan Allah aka kai wani wuri, ya ce amma a yi ne gaban mace budurwa babu kalar da bani gani. Ya ce inda mazinaci nake da na daɗe da yin zina. Ya ce to ku toha mini asiri, in kun ka matsa min sai na koma nan zan samu kuɗi, amma kuma zan lalace. Suka ce to Allah shi maka albarka. Kaga sai hijira tana nan, in dai don addini ne to hijira har yanzu tana nan. Amma ka taso daga Makka ka je Madina, wannan hijira Annabi ya kashe ta saboda Makka ta zamo gidan musulunci. Amma duk inda aka takura ma, aka hana ka sakewa a cikin addininka, to kana da damar barin wurin ka je inda za ka. Amma inda yake in yana da damar bayyana addininsa, fala tajibu alaihi hijira, hijira ba dole ne akan shi ba. Kada wani ya zo ya iske mu a gari irin Amarawa ya ce dole sai an yi hijira. A sa shekarun baya an yi wannan ko. Na bakwai, sai a to ardillah, yalwar ƙasar Allah. Ga aya tana tunatar da mu yalwar rahama Allah da yalwar ƙasarsa. Wannan kamar tana nuhin in ka ƙaurace mai inda ake takura ma, kana son kai addinin ka na musulunci ana takura ma, ka je inda yalwa take, Allah zai yalwata ma insha Allah. Na takwas, bai halatta, la yajuzu al-istislam li wuqa'i fasid ma wujudi badilin. Ka miƙa wuyarka, ka miƙa wuyanka a wurin da yake akwai ɓanna, inda akwai musayyan hakan.
Ka miƙa wuya zuwa ga abin da yake shirme ne, lalaci ne, kuma akwai yadda za ka yi wannan ba zai amfane ka ba. Idza kana yamliku khiyaran akhar, inda yana da wani zaɓi na daban. Na 10, at-tahdhiru min at-tahawun bid-dini, tsoratarwa dangane da rena addini. Ka riƙe addininka. Wani yana nan, masha Allah, wandansa rabin ƙwabro, amma da ya je wani wuri cika na hawayi ne, sai ka ya ɗan zuzuro shi, wai na wayi ne. Ana fahimta jama'a? Idan ya zo wani wuri ya sunna ta rungume hannuwa, sai duba ga kowa ya saki hannuwa, kila har babban wurin, sai aka shi ma ya saki hannuwansa. Wanda ya biya kuɗin ran biki ta ce sai ya hito an ɗan taka, har da jikoki, sai ga naka yana takawa. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya ce a ƙarshen ayar, fa ulaika ma'awahum jahannam naja. Tare da iko, akwai ikon yanda za a yi, amma sai ka saki addininka. Lokaci yayi? Na'am. Don haka malam yake cewa a takaici wannan aya, kariya fito ba ka cikin hutu ko kwanciyar hankali. Ka tashi tsaye sai ka kare addininka. Ai mun ga yadda ake, yadda ya kamata a kare addini. Ba muna nan ba, muna cikin hutunmu, sai ga wasu sun shigo mana da wani abu ba ko gare mu, muka bar hutun muka kare garurukanmu. To haka za mu yi kariya addininmu. La yu'dharu al-insanu bi-dha'f, kan mutum ya ce a ni ina da rauni. Idza kana yastati'u al-khuruj min bi'ati al-fitna, inda akwai fitina inda yake, to ba magana rauni, ya tashi tsaye ganin cewa ya kulla dubaru domin ya tsira da addinin shi. Alal muslimi, wajibi ne ga kowane musulmi, an yas'alil bi'ati allati tu'inuhu ala ta'atillah, yayi iya ƙoƙari ne ya samu yanayin da zai taimako ne akan da'ar Allah. Ko da a cikin unguwa aka dame ka, to ba laifi ba ne ka sai da gidan ka canza wata unguwa inda yanayi zai taimaka maka bauta ma Allah. Wani bawan Allah yana da wani gida, amma makwabtan shi karuwai ne. Yayi iya ƙoƙari ne, hukuma ta ki kama mai, mutanen unguwa sun ki kama mai, ya sai da gidan. Ana ganin ya sai da gidan a lalace, amma dai ya sai da gidan saboda ya tsira da mutunci ne da addini ne. Sai ga wani bawan Allah ya ba shi kyautar gida. Wannan kenan. Sai Allah ya ce mai
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa illal mustada'afin, sai fa waɗanda aka raunana, an rinjaye su, an fi ƙarhin su, minar rijali akwai su cikin maza, wan nisa'i akwai su cikin mata, wal wildani akwai su cikin yan yara, la yastati'una hilatan, ba su da wata dubara, wala yahtaduna sabila, in ma za su yi hijirar ba sa hanyar da za su bi ba su yi hijira. Fa ulaika, masu wannan sifa, asallahu, akwai fatan Allah an ya afuwa anhum, yayi musu, wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mai rangwame ne mai gafara ne. Allah ka yayi muna ka gafarta muna. Nan kuma za mu tsaya insha Allah. Muna da tambaya ko mu karanta ko guda ce sai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan mai tambaya ke cewa menene hukuncin wanda ya haɗi ya yi aswaki har ya haɗa.